Ya kammala arwalla ya raka'a biyu, to za a gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. Sai hadisi na biyu yake cewa: wa an Abi Hurairata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal inda salati subhi. An karɓo daga Abi Huraira, hakika Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma Bilal a lokacin sallar asuba. Manzo sallallahu alaihi wasallam sun fito a wajen sallar asuba, sai yake ce ma Bilal: "Ya Bilal, ya kai Bilal, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil Islam, ka bani labari dangane da ayyukan da ka aikata a cikin musulunci. Wane aiki ne kake tsammani, wane aiki ne kake tsammahar cewa shine zaka shiga aljanna saboda shi? Daga lokacin da ka shiga musulunci zuwa yau, ka yi ayyuka daban-daban, to a cikin ayyukan nan naka wani aiki ne kake gani shine wanda sanadiyar shi zaka samu sanadin shiga a gidan aljanna?" Da kowane musulmi ai yana da kyau da za a ce ba da labarin aikin da kake ganin wanda ka yi a cikin musulunci, idan aka karɓe shi zai zamanto ma sanadin shiga aljanna. Kaga yana da kyau kai ta lissahowa, sai an ce bari haka nan, saboda me? Zaka samu ayyukan da bawa zai yi ya samu shiga gidan aljanna suna da yawa. Wani zai shiga aljanna ne sanadiyar sallar shi, wani sanadiyar azumin shi, wani sanadiyar zakkar shi, wani sanadiyar hajin shi, wani ma sanadiyar mu'amalar shi, yadda kake yin mu'amala da mutane, mu'amala mai kyau. Wani sanadiyar kasuwancin shi zai shiga aljanna. Sallarka da azuminka da zakkarka duk ba za ka samu matakin shiga aljanna ba sai ta hanyar kasuwancinka, wani ta hanyar aikin shi. Da haka ita aljanna ana samun ta ne ta hanyoyi masu yawa. To shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Bilal: "Ka bani labari, daga lokacin da ka shigo musulunci zuwa yanzu, cikin ayyukan da kake yi masu yawa, wani aiki ne kake ganin idan ka samu kanka a cikin aljanna kana ganin wannan aikin ladar shi ne da sanadin shi ne ka samu shiga?" Shine sai manzo yake ce ma Bilal: "Fa inni sami'tu daffana alaika baina yadayya fil janna. Saboda abin da yasa ni ma wannan tambayar, ni ina jin sawun takalminka a bayana a cikin aljanna. Duk inda ni shi a cikin aljanna zan ji ana tahiya baya gare, ina jin takawa takalmi. Da zarar na wayo sai in ga kai ne. Na san ko kaga wannan ba ƙarfin matsayi ba ne. Kaga Bilal an ba shi garanti ko? To wani aiki ne, wani abu ne asirri, menene ya baka dama ko kuma ka samu wannan?" To shine Bilal yake cewa kala, sai Bilal ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, kaga a nan ba ƙarya ai ko ba maganar ƙarya, ko da wani sirri ne a tsakanin shi da mahalicin shi, yanzu kam tun da asiri ya tonu dole zai waɗi. Shine sai Bilal yake ce ma manzo: "Ma amiltu amalan, ban taɓa aikata wani aiki ba, arja indi, wanda nike ganin shine nike fata ko kuma shine nike ganin shine babban aikin da a wajena wanda zai sa in shiga aljanna, anni lam atatahhara tuhuran, cewa ni ban taɓa yin arwalla ba, fi sa'atin min lailin aw naharin, a cikin wani lokaci na dare ko wuni, illa sallaitu bi zalika tuhuri, face na yi sallah da wannan arwalla ɗin." Yace idan akwai wani aiki wanda yake gani shine zai sa ya samu wannan matsayin da girma, to shine duk lokacin da ya yi arwalla, inda daddare ne ko da rana, wannan arwallar ba za ta kare ba ko ba za ta lalace face sai ya yi sallah da ita. An fahimci wannan ko? Kun ga wannan shine abin da yake mi yake ko yake kirdado ko yake fata ko yake gani shine yasa ya samu wannan matsayin. Ma kutiba li an usalli, ya ce abin da ya sawwaka gare ni na in sallata.
Ya danganta, lokacin da yake da dama ya yi raka'o'i masu yawa, lokacin da yake cikin wani shagali ko wani uzuri ya yi raka'o'i gwargwadon abin da dama ta bashi. To jama'a, wannan garaɓasar bata tsaya ba kawai ga Bilal ko? Garaɓasa ce wadda ta shahi dukkan musulmi baki ɗaya. Don haka duk wanda yake so ya samu matsayi na shiga gidan aljanna, ko a gidan aljanna ma ya kasance yana maƙotaka da manzo sallallahu alaihi wasallam, to ya kasance duk lokacin da ya yi arwalla, wannan arwallat ba zai barta ta je ta kare ba, face sai ya gabatar da wasu raka'o'i na nafila gwargwadon abin da ya sawwaka gare shi. Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko. Sai abu na gaba yake cewa wujubul iktisadi fi ma'il wudu'i wa hurmatul israfi fihi, wajabcin taƙaita ruwa, wajabcin taƙaita ruwa a cikin arwalla da kuma haramcin ɓannan ruwa a wajen arwalla. Don haka taƙaitawa, idan ma arwalla ce ta kama ka, to ana so ka taƙaita ɓannata ruwa a wajen yin wannan arwalla ɗin. Haka ma idan tsalki ne ya kama ka wanda za ka yi wanka, wanka wanda ake kira wankan tsalki, shi ma ana so ka taƙaita a wajen me, a wajen ɓannan ruwa. Haka ma a wajen tsalki wannan wurin kayi bahaya ko kayi fitsari, to idan ka je a wajen tsalkin nan, to ana buƙatar ya kasance ruwan da zaka amfani da suwa ba ruwa ba ne wanda zai zamanto har ɓanna ta shigo. To wannan a cikin tsalki jama'a aka ce a yi me, a taƙaita. To balantana ma a cikin mu'amala ta yau da kullum. Addinin musulunci yana koya muna taƙaitawa, yana koya muna tattali, yana koya muna tanadi. Da haka idan kaga Allah Maɗaukakin sarki ya baka lahiya, to wannan lahiyar taka ana so kai me, kai tattalinta, kai tanadinta. Rayuwarka ma ana so kai me, kai tattalin abinka, kai tanadin abinka. To haka uwa uba dukiya, idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka ita ma wannan dukiyar, addini ya yi mi, ya karantar da kai ko yana son kai mi, kai tanadinta, ya zamanto kana mata tanadi. Idan za ka kashe ta, ka san abin da za ka kashe abu ne wanda zai zamanto mai amfani. Musulunci bai yarda mana ba dan an baka dukiya ya zamanto a ce za ka zo kana watsi da dukiya ba tare da abin da za ka watsa ba wani abu ne mai amfani, ba zai amfane ka a nan duniya ba, ba zai amfane ka a gobe lahira ba. Shine ke cewa an Anasin kala, an karɓo daga Anas ya ce, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya gasilu, manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yin wanka, au kana yagtasilu bisa'in, ya kasance yana yin wanka da sa'i ɗaya. Idan aka ce sa'i ana nuhin tiya ko? Masalan da za a ce lalura ta kama ka wadda za ka yi wanka na tsarki, irin wankan janaba haka, ko wankan juma'a, ko wankan idi, to sai ya kasance ruwan da za ka ɗebo da za a ce a auna su, wa'innan ruwan za su tsaya daidai gwargwadon sa'i ɗaya. Amma za ka ga wani idan zai yi wanka ko na ibada ne sai ya ciko bokiti. To kaga wannan akwai me? Akwai gyara. Da haka adadin abin da ya kamata kai amfani da shi, gashi shari'a tana faɗa mana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana me? Yana yin wanka da sa'i ɗaya, ila khamsati amdadin, zuwa mudunni guda 5. Sa'i ina gani shi ma ai adadin mudu 5 ne ko? Mudu nawa za su zama sa'i? Mudun nabi mudu 5 ko 4? Mudu 4 su ne sa'i ko? Kaga yake cewa to zai yi yana yin wanka da sa'i ɗaya, wani lokaci kuma yana ƙara saman sa'i ya kasance adadin mudu 5. Kaga idan dai wanka ne za ka yi, idan ka ɗiba kamar irin wannan kofi normally wanda ake ɗiban ruwa da shi ko, idan ka ɗibi kofi 5 za su iya ma wankan ibada ko wanka na tsarki. Shine yake cewa wa yatawadda'u bil muddi, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin arwalla da mudu ɗaya, mudun nabi, ruwan da zai ɗiba ya yi arwalla da suwa za su kasance adadin mudu ɗaya. To kaga duka wannan ana koya mana ne cewa idan mun zo wajen aikin ibada ba a buƙatar mu yi ɓannan ruwa. Kasance zaka abun ga zaka ciko bokiti wajen wanka, ko kuma a wata wani zai kaza ya ciko babbar buta wajen arwalla yana tussa ruwa kamar wanda yake abun ga. To idan ibada ce za ka yi wanda kake so ta zamanto karɓaɓɓa a wajen Allah, to ana so ka zamanto ka yi ta kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Shine ke cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Alkur'ani, wala tusrifu, kada ku yi ɓanna, innahu la yuhibbul musrifin, haƙiƙa Allah madaukakin sarki baya son maɓannata. Da haka duk abin da za ka yi a rayuwarka ya kasance wannan abun baka sanya ɓanna a ciki ba, baka sanya wuce gona da iri a cikin wannan aikin ba. Aiki ne na wanda ya shahi ibadarka da kuma abin da ya shahi rayuwarka. Suratul An'am za a samu wannan ayar, aya ta 141. Yake cewa wa an Abi Nu'amata, an karɓo daga Abi Na'ama, anna Abdullahi bin Mugaffal, haƙiƙa Abdullahi dan Mugaffal, sami'a ibnahu yaqul, ya ji ɗansa yana addu'a yana cewa, shi wannan yake cewa wata rana ne yana gehe sai ji ɗan shi yana addu'a. Wannan ɗan nashi sai ya ƙetare iyaka a cikin addu'ar tashi. Kaga ko a wajen addu'a akwai mi? Akwai ƙetare iyaka. Akwai wanda zaka ga yana addu'a, amma a cikin wannan addu'ar akwai mi? Akwai kuskure. Ko wanda zai zuwa ya ce ma Allah ba ni kaza yanzu yanzu, Allah yi min kaza yanzu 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 yanzu. Kaga a wannan addu'a ko a wannan roƙo akwai ƙetare iyaka. Kai dai ka roƙi Allah ya biya ma buƙatarka, amma ba tare da haddade ma Allah cewa yanzu yanzu ba, ko Allah ina roƙonka ka bani kaza mai siffa kaza mai kaza, sai ka siffanta ma Allah abin da kake so daidai ranka. Kaga wannan shi ma ba daidai ba ne. Illa dai ka roƙa, ka faɗa ma Allah abin da a buƙatarka. Allah shi ne ya san abin da a daidai da kai. Tana wannan abin da kake roƙo ma Allah madaukin sarki ya tanada ma abin da ya fi wannan, ko kuma yana ganin wannan abin idan ya baka shi zai zamo ma jarabawa, zai zamo ma fitina, sai Allah ya baddala ma da shi ya baka wanda ya fi shi zama alkhairi. To shine sai wannan yake cewa ya ji ɗansa yana cewa, Allahumma inni as'aluka al-qasra al-abyada an yaminil janna idza dakhaltuha. Shi wannan ɗan abin da yake roƙo, ya Allah ina roƙonka gidan sama, gida na bene hori fefefes daga dama a cikin aljanna. Kaji a cikin aljanna idan ka shiga, ina ruwanka da gidan sama? Idan ka shiga aljanna a saka ma gidan zana, kai dai ai walillahi alhamd. Kaga wajen ƙetare iyaka, shi abin da yake roƙo gida na sama, kuma ko gidan sama kuma mai farin henti, kuma ta ɓangaren dama. To kaga ai abin ya saɓi hankali. To shine faƙala, sai baban shi ya yayyo kusa gare shi, sai yake ce masa, ya bunai, ai ya bunayya, ya kai ɗana, salillah aljannata, ka roƙi Allah aljanna kawai. In dai roƙo za ka yi, ka ce Allah ya shigar da kai aljanna. Da zarar Allah ya amshi roƙon kai shigar da kai aljanna, to an gama. Ka riga ka yi me? Ka riga ka haye. Haka Allah yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani, yake cewa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah ya ce duk wanda aka nisantar da fuskarsa daga shiga wuta ya shiga aljanna, wannan ya samu babban rabo, ya tsira. To kaga dan ka samu Allah ya shigar da kai a gidan aljanna, babu magana sai ka mai shirin, sai ka ce kaza da kaza, mai gida kaza, kala kaza, iri kaza, shiya kaza. An fahimci wannan ko? To kun ga wannan abu ne wanda ya kamata, yana da kyau uwaye mu koyi wannan ka'idar. A lokacin da ka ga ɗanka ko wanda yake ƙasa gare ka yayi ba daidai ba, a wannan lokacin ne zaka gyara mishi. Mahi yawan uwaye suna kuskure.
Zaka ga ɗanka ya yi abin da ba daidai ba, kuma kai ka san ba daidai ba ne, kuma ranka ya nuna ma bai daidai ba, kuma ba za ka gyara mishi ba. Kaga wannan kyalewar da ka yi, bai gano abin nan da ya yi ba kilan ba daidai ba ne. Tana wani matashi zai yi wani abu akan kuskure, shi ma yi shi, amma bai san kuskure ba ne. Kaga ka gan shi ya yi, ba kai mishi magana ba, gobe mi zai yi? Sake yi zai yi. Amma a lokacin da ka ga wanda yake a ƙarƙashinka ya yi abin da ba daidai ba, ka kira shi, ka aza shi akan hanya, to a wannan lokaci na daidai kai ka riga ka ɗauki naka nauyi a kanka. Sannan kuma ko shi idan akwai alamu ko kuma akwai damar shirya gare shi, duk lokacin da zai yi wannan aikin irin da kai mishi magana, sai ya tuno da maganar da ka yi mishi. To sai shine wannan mahaifin sai ya aza ɗan shi akan hanya, yake ce masa: wa ta'awwaz bihi minan nar. Da haka idan za ka nemi kariya, ka nemi kariya kawai daga wutar jahannama. Ka ce kawai: Allah, ina roƙonka aljanna, kuma ina neman ka kariya daga me? Daga wuta. Kalas, shikenan, an gama, ba tare da sai ka wani abin gaba ka yi zurfafa a wajen wannan roƙon naka. Shine yake cewa: fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce haƙiƙa ni na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa: innahu sayakunu fi hazihi al-umma, haƙiƙa yadda al'amari yake, zai kasance daga cikin wannan al'umma tawa, qaumun, wasu mutane, ya ataduna fi du'a, ya ataduna fi tahur, suna ƙetare iyaka a cikin yin tsarki. Za a samu wani lokaci zai zo, za a samu daga cikin al'ummata wasu suna ƙetare gona da iri, suna yin shishigi, suna wuce inda aka tsayar da su dangane da abin da ya shafi a tsarki. Waddu'a, haka ma dangane da addu'a, za ka ga mutum ya zo yana addu'a, amma a cikin addu'a shi akwai me? Akwai izgili, akwai kuskure. Ka ji wani ya zo yana cewa: ya Allah, ka bani tiriliyan kaza, ka yi ya faɗi adadin kilan, ko tiriliyan dubu kaza, ko Allah tirila kaza cike da kaza. To kaga tamkar baka san Allah ba ne. Shi Allah Maɗaukakin Sarki ba dukiya ba ce kawai ake roƙon shi. Yin ka kawai Allah ya tabbatar da kai a cikin musulunci, shi kaɗan kan shi idan ka roƙi Allah ba ƙaramin ni'ima ba ce. Lafiyar nan da kake gani Allah ya yi ma ita ɗaya karan kanta ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah ya yi ka mai gani, ya yi ka mai ji, ya yi ka mai hankali. Waɗannan abubuwan su kaɗai ya kamata ka gode mishi. Amma shi wani yana ganin cewa babu abin da an ni'ima a gidan duniya face me? Face kuɗi. Idan ba a bashi kuɗi ba, to gani yake Allah maɗaukin sarki bai yi mishi komai ba. Ta bayan ba zai gane cewa an yi masa komai ba sai ya je ya tarar da waɗanda suke neman lafiya. Wani zaka ga wani yanki ne na jikin shi zai samu matsala, idan an ce za a gyara wannan yankin ko za a yi masa abin nan kwashi ko a yi masa aiki akan wannan matsalar ta zamanto daidai, za ka ji irin adadin kuɗaɗen da za a ɓatar a wajen wannan aiki ɗin. To don haka ‘yan uwa, nan yana nuna mana cewa a wajen tsarki ana so musulmai su kasance masu me? Masu yin iktisad ko masu takaitawa. Ba a so ka zo wajen arwalla ko wajen wanka ya zamanto ka yi ɓanna da ruwa masu yawa. Haka ma a wajen addu'a, idan za ka yi addu'a ana so ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki abin da yake shine mafifici. Shine ke cewa ƙala sahibul Aunul Ma'bud. Akwai wani littafi wanda ake kira Aunul Ma'bud. Mai wannan littafin a cikin sifili na 1, shafi na 170, yake cewa: ajma al ulama'u ala anna nahyu anil israf fil ma. Yace malamai gaba ɗayansu sun yi ijma'i, sun haɗu akan magana guda cewa abin da ake nuhi da wannan wuce gona da iri a wajen tsarki shine ɓannata ruwa a wajen arwalla ko a wajen wanka. Shine suke cewa walau fi shati'il bahari, ko da ko mutum yana gehen gulbi ne, ko da a ce kana bakin gulbi za ka yi arwalla ko za ka yi wanka, to a wannan lokaci an hane ka ka yi ɓanna da ruwa, ganin cewa ga mi, Ga kana a kusan gulbi ko a cikin gulbi. An fahimci wannan ko? Da haka ko a cikin gulbi za ka yi arwalla ko za ka yi wanka, to a wannan lokacin sai ka bi umarni, sai ka bi abin da shari'a ta azaka. Kada tunaninka ya baka ai tun da ruwan ba za su ƙare ba yanzu kan duk yadda ka yi ga su nan, da sai ka yi mai sai ka takaita. Shine ke cewa hazal hadisu, wannan hadisi ya tanawalul guslu, yana magana ga abin da ya shahi wanka, wal wudu'a da arwalla, wa izalatun najasati da magusar da najasa. Kaga har abin da ya shahi tsalki ma, masalan ka yi fitsari za ka yi ɗahara, to a wajen ɗaharan nan ka taƙaita a wajen ɓannata ruwa. Haka ne ka yi bahaya za ka wanke bahaya ɗin nan, sai ka taƙaita a wajen ɓannata ruwa. Allah maɗaukin sarki ya samu gane. Sai gaba ta gaba yake cewa nawaqiduhu, abubuwan da suke warware arwalla. Kun ga kenan mun san yanzu farillan arwalla, mun san sunnonin arwalla ko? To yanzu nan za mu je abubuwan da suke warware arwalla, suke lalata arwalla. Za ka yi arwalla yanzu yanzu, kuma wani abu sai ya faru, sai ya kasance arwallan nan ta riga ta lalace, dole sai an canza ta. Abu na farko daga cikin abubuwan da suke warware arwalla, mala yake cewa ma kharaja min as-sabilain, duk wani abu wanda ya fito daga hanyoyi guda biyu. Wa'innan hanyoyin guda biyu su ne alqublu wa duburu. Akwai hanya ta gaba inda fitsari yake fitowa da abinda dangin fitsari, to duk abin da ya fito ta cikin wannan hanyar ya kare arwalla, ‘yan uwa musulmi. Haka ma ya ce akwai hanya ta addubur, hanya ta baya inda kashi yake fitowa. Shi ma idan kashi ya fito a ta baya, to wannan ya kasance arwallar da aka yi ta riga ta kare, dole sai an canza wata. Shi ne ke cewa min baulin, abin da ya fito ta gaba na fitsari ne, au ga'itin, ko kuma kashi ne, aurihin, ko iska ne. Don haka idan mutum ya yi rihi, ya yi iska, to wannan iskan ya abun ga masa, ya kare masa arwallarsa, ya zama dole dole gare shi sai ya yi, sai ya canza arwalla. Liqaulillahi ta'ala, saboda faɗar Allah maɗaukakin sarki, aw jaa ahadun minkum min al-ga'it ko Allah maɗaukakin sarki ke cewa daga cikin abubuwan da za su sa musulmi su yi tsalki, su yi arwalla, idan ga'idi ya zo ma ɗaya daga cikin ku, idan ɗayan ku ya yi bahaya, to daga lokacin da ya samu wannan, to arwallarsa ta riga ta kare, dole zai zo ya yi tsalki sai ya canza wata arwalla. Wannan aya tana cikin Suratul Ma'ida, aya ta 6. Ya ce wa huwa kinayatun an qada'il haja, wannan kinaya ce ta cewa idan mutum ya samu ya biya buƙatarsa, to arwallarsa a wannan lokaci ta kare. Wa liqaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗar annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la yaqbalu Allahu salata ahadikum iza ahdasa hatta yatawadda'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya karɓar sallar ɗayanku idan yayi hadasi har sai yayi arwalla. Dan haka a lokacin da ɗaya daga cikin musulmi yayi arwalla, bayan yayi arwallan nan sai hadasi ya zo masa, to wannan lokacin arwallar shi ta riga ta kare. Dan haka ko yayi sallah a wannan lokacin Allah ba zai karɓa ba, sai yayi wata sabuwar arwalla. Fakala rajulun min Hadramaut, sai wani mutum ya zo daga Hadramaut yake cewa mal hadasu ya Aba Huraira, shin ya Aba Huraira, menene ake nufi da hadas, mi a hadasi? Shine Aba Huraira sai ke cin kala, sai ce fusa'un aw duratun. Abinda ake ce ma hadas a nan shine ya ce masa rihi, iska, mutum ya fitar da iska ko a bayansa. To wannan idan ka yi arwalla, daga baya ka kammala arwalla, sai cikinka ya mirɗa, sai kawai ka ji iska ya fita, to wannan hitar iskar ya riga ya zamanto sanadi na kariyar arwallarka. Sannan kuma ana tabbatar da cewa mutum ya iska ne da ɗayan abubuwa guda biyu.
Abu na farko, ka ji sauti, sautin iskan nan, ko ka ji kukan shi ya fito, kaga nan ka samu garantin cewa lallai iska ne ya fito a bayanka. Abu na biyu shine sai ka ji wari. Ko da baka ji sauti ba, masalan sai ka ji wari ya canza, to kaga wannan zaka yanke hukuncin cewa iska ne ya fito. Saboda shedan wani lokaci yana zuwa ya ma mutum ishkal, sai kawai ka ji cikin kana rugugi, ko wannan rugugin sai ka ga idan kana da kwankwanto zaka ji kamar kayi rihi. To shine ya ce to idan wannan ya same ka, to kada ka, in kana cikin sallah, kada ka lalata sallar ka, ka bari sai ka ji sauti ya fito ko kuma ka ji wari ya canza. To shine nan Aba Huraira sai yake faɗa ma wannan mutum, shine sai ke cewa kama yanquduhu khurujul mazi wal wadi, kamar yadda idan mazi ya fito ta al'auran mutum, shi ma a wannan lokaci arwallarsa ta kare, ko kuma wadi. Wa'annan duka wasu abubuwa ne wa'anda suke fitowa ta al'aura namiji ko mace. Shi mazi yana fitowa ne a wajen sha'awa ƙarama. Akwai cikin mutane waɗanda Allah maɗaukin sarki ya jarabce su da tsananin sha'awa, to wanda yake idan sha'awar mutum ta kawo, to abin da yake fara zuwa shine maziyi. To a lokacin da maziyi ɗin nan ya fito, to arwalla ta riga ta kare. Haka shi ma wadiyi. To shine yake cewa ammal maniyu, an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, an karɓo daga ɗan Abbas, Allah shi da shi, ya ce qala, manzo tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce almaniyu wal wadiyu wal mazyu, kaga maniyi da wadiyi da maziyi. Ammal maniyu fa huwa allazi minhu al-ghuslu, ya ce amma shi kan maniyi idan ya fito, to wannan shi wanka ya wajaba. Dan haka idan maniyi ya fito ma mutum, to wannan lokaci shi ba magana arwalla bace, wanka ne ya wajaba akan shi, sannan kuma ta kowace hanya ya fito. Sai yake cewa amma shi abin da ya shafi me, wa ammal wadai wal mazyu, amma shi wadiyi da maziyi, faqala igsil zakraka, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ka wanke al'aurarka, ka wanke zakarinka, au mazakiraka, ko ka wanke mazakutarka. Dan haka idan maziyi ya fito ko wadiyi, shi yadda za a samu tsalkakuwa daga gare shi, mutum zai wanke al'aurar shi ne kawai. Wa tawadda'a wudu'aka lis-salat, daga nan sai ka yi arwalla kamar yadda kake yin arwallarka ta sallah. Sai abu na biyu daga cikin abubuwan da suke walwale arwalla, annaumul mustagriq, kwana mai zurhi, kwana wanda zai rutse ka ya kai ka inda baka san inda ake ba. Kaga akwai kwanan da mutum zai yi, tana yawa abubuwan da ake yi kana iya kana sauraren su, kamar irin karatun nan da muke yi ko akwai wanda zaka ga gashi zamne yana sauraren karatu, amma kuma me angaje yana tsaftashi, amma kuma wannan angajen bai tafi da shi da nisa ba, duk abin da ake faɗi yana idrakin shi, yana kawowa. To shi irin wannan angajen baya walwale arwalla. Amma kwanan da yayi tsawo ya tafi da nisa, har da za a wani abu zai faru a ce ma wane ne an kai, ka ce a'a, baka san abin da an kai ba, to wannan kwanan to ya riga ya walwale ma arwalla, ko kana zaune ne ko kana zaune. An fahimci wannan ko? To shine yake cewa allazi la yabqa ma'ahu idraku, wanda kwanan da ake nufi kwana mai zurhi, wanda idan mutum ya yi shi baya iya idrakin komai, babu wani abu wanda yake iya ba da labari daga cikin abin da yake faruwa. Shine ke cewa sawa'un kana mumakkinan muqa'adatahu min al-ardi am la, yayi daidai da wannan kwanan da ya same ka kana zamne ne, mazamnarka tana zamne akan aban ƙasa, ko a'a ka yi shi ne a lokacin da kake kishingiɗe, ko ta kowace hanya wannan kwanan ya same ka, ma damar baka iya ba da labarin abin da yake faruwa, to wannan kwanan ya warware ma arwalla.
Li hadisi Safwan bin Asal qala, saboda hadisin Safwan dan Asal ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance, ya amuruna idza